An sake ƙin amincewa da wanda tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya ba da sunansa a maye gurbinsa a matsayin minista. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Sakamakon turka-turka da take ta faruwa a gwamnatin tarayya ta miƙa sunan tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i a matsayin wanda za a sa shi a matsayin minista, wanda aka da sunansa sakamakon ƙin tantance shi da aka yi. To bayan hakan ta faru dai, shi tsohon gwamnan na Kaduna ya tura wato sunan Jafaru Sani a matsayin wanda zai maye gurbinsa, wanda ake sa ran shine zai zama madadinsa, wanda kuma shine ɓangaren da za a ba jihar Kaduna. To sai dai kuma jim kaɗan bayan dawowar gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bayyana cewar bai amince da sunan Jafaru Sani da aka bayar a matsayin wanda zai zamanto shine minista daga jihar Kaduna ɗin ba. Ya bayyana Jafaru Sani a matsayin wanda ba shi da tasiri a demokaradiyyar Kaduna, inda kuma ya bayyana cewa wato idan har aka bashi zai zamanto zai ci gaba da kare muradan tsohon gwamnan jihar Kaduna ne Nasir El Rufa'i. Wannan dalilin ya sanya dai shi gwamnan ya nuna cewar a bar wannan suna, akwai buƙatar a kawo wani amma ba shi ba. Hakan ya tabbatar da manema labarai cewa hakika har yanzu akwai tsohuwar tsamin dangantaka tsakanin gwamna Uba Sani da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna wato Nasir El Rufa'i. Al'umma da dama suna tofa albarkacin bakin su, inda ake ganin kamar fa jihar Kaduna za ta samu matsala, da dai na daga cikin tsarin demokaradiyya kowace jiha ya zamto akwai wakilin su a gwamnatin tarayya. To amma dai har kawo yanzu Nasir El Rufa'i ba a yarda da shi ba, kuma wanda ya ba da sunansa shi ma gashi an sanar da shugaba Tinubu cewa ba a amince da shi ba. Ko wane ne zai zama to daga jihar Kaduna a matsayin minista? Sai dai a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda al'amuran za su ci gaba da kasancewa.